Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 53. Sadauki ɗan kwafo da dai kunne na yana faɗin, idan kika bani kunya da halinku na ƙauyawa, wallahi ni ma sai na dizga ki a taron nan, kin ji na faɗa miki. Tare muka jira da su zuwa wani ɗan ƙaramin ƙofar shiga wani guri. A hall ɗin sai ganin Maryam da Bashar ɗinta muka yi. Mu ne a gaba shiga hall ɗin, suna bayan mu. Na ji Bashar na faɗin, Ubangiji ya saka wa mace da gidan aljanna da wannan haɗi da ta yi haka. Muna shiga sai daga bana ya faɗi don irin taron da na gani a gurin mutane sai ka ce ana wani taron addini. Na ce hasbunallahu wa ni'mal wakil a hankali. Wani haske da kamshi da wasu abubuwa ake watso mana da take guri ya ɗauki ihu uf kai daidai wallahi. Sai wani ɗan washe baki yake kamar da gaske yana son mun zauna aka fara event ɗin yadda ake yi a kowane biki na dinner. Wurin yanka kek a taron mu duka huɗu muka miƙe, kowane ango ya riƙe yana riƙe da hannun amaryar shi, sai dai ni na ango riƙon ƙeta ya min don yatsuna duk sun ja saboda matsar da ya musu na ƙeta. Shi ne ya fara yanka ya bani na ɗan gutsura kaɗan aka ɗauki tafi, sai ni kuma na yanko ƙato na kai mai bakin shi. Mugu sai ya haɗa da hannu ya tauna, sai da na yi ƙara aka saka ihu. An fitar da mu wai mu yi rawa, ni dai ina tsaye, shi ne dai ɗan taka kaɗan. Sai lokacin na san wayan ƙwallon su na ƙasa sun zo taya shi murnar auren shi ashe. Dan suka zagaye mu suka fara ruwan dollars a kanmu suna faɗa mishi wai yaya aka ya iya zaɓen mata haka. Gani kuma very young da ni. Wanda ya zo mishi zai mishi farin ciki akan ya iya zaɓen mace, komai nashi a sa'a yake ci. Sai 12:30 na ce ni fa barci nake ji gaskiya, zan je da kwanta, ga foto da muka sha har na gaji rana. Haka ya ce wa Bashar a kai mu gida, na ji Bashar na faɗin kai fa, ya ce yaya ya zan tafi da bar abokai nan, kuma ka san ina da baƙuwa sai na lallaɓa ta fa. Ya ce kada ka, ya ce ka dai ƙoƙari dai ka ji tsoron Allah duk abin da kake. Allah ko in ba ji tsoron Allah ba Bashar, tsoron ka zan ji? Ka fa sai zuwa layi surukin ka nake ka tuna. Bashar ya ce ni ma surukin ka ne tunda ƙanwata kake aure, ka ga mun yi one one kenan da kai ko? To haka Bashar ya kwaso ni da anti Maryam zuwa gida. Muna tafi suna hirar sa tsakanin shi da matar shi, sai suke jefo ni jefi jefi a cikin hirar nasu. Sai dai kawai ne musu murmushi na dukar da kaina ƙasa. Ina a bayan mota zaune ni kaɗai. Ƙanwana, muryar Bashar ne ke kira na da haka a bayan mota da nake zaune ni kaɗai ya ce. Bayan na amsa mai da na'am yake ce ba dai matsalan komai ko? Na dan murmushi na ce babu komai yaya na gajiya ne kawai. Ya ce alright. Can kuma ya ce Fatima, ina fatan dai ba za ki damu da rashin dawowar mai gidan naki gida da halin yanzu ba ko? Na murmushi mai dan sauti a fili na ce haba dai damuwa kuma yaya na, haba dai. Ya ce gaskiya Fatima na san kina da haƙuri, sai dai ki ƙara akan wanda ke da shi. Don yanzu mutumin na bai fahimtar komai, sai nan gaba kaɗan zai iya gane gaskiya. Ya ce za ki ga yana abubuwa barkatai na ɓataccen rayuwa a fili, amma idan kin daure kika ga komai ba komai ba, kika ga komai ya wuce da yadda Allah za ki ci riba haƙurin. Na ce babu komai na gode. Girman gidan da ke kallo har gabana yana faɗuwa. Fafas fas na ce a hankali, akwai wasu da zan kwana da su ne a wannan gida? Dariya Maryam ta ce min tsoro ke ji kuma Bintu? Ai akwai masu gadi har mutum uku a gidan naku. Na ce na kwana kuma a cikin maza ni kaɗai? An ta ce idan mun wuce sai ki rufe daga cikin mana. Ina shiga cikin na kulle ƙofar daga ciki na nufi ɗakin da aka fara sauke na matsayin ɗakin zama na a gidan. Wanka ne na ɗauro alwala na zo na fara sallar nafila tare da neman rahamar Ubangiji na akan wannan sabon rayuwa da na tsinci kaina a cikin shi. Ina nan saman sallaya na har tsawon kusan ƙarfe 2 na dare ban ƙara jin motsin komai ba sai kukan abubuwa dare kawai a lokacin. A nan saman kafet ɗin da na yi sallah na bingire da barci mai nauyi har a lokacin har tsawon wani lokaci. Sai da kiran sallah ya fara farkar da ni daga nauyin barcin da ya ɗauke ni a gurin zumbur na farka, sai dai ban ɗaga ba daga gurin ba, ina kwance na ji dirin motoci suna shigowa gidan a lokacin. Take gaba na ya faɗi ras, na kai ido na a sama agogo da ke ɗakin kafe ƙarfe 5:30 na asuba a lokacin. Zumbur na miƙe na shiga bayi ne wanka ta ɗauro alwala na fito. Daga bayan ne sallah na fito tare da gyara jikina tsaf a cikin wani dogon riga mai shara-shara da shi, sai dai yadin shi na da matuƙar laushi sosai. A hankali na zauna bakin gado na yi tagumi ni kaɗai a ɗakin, sai hawaye nake ƙoƙarin mayarwa idanuwa na domin kada su fito a lokacin. A hankali na kai kwance ta baya, fuska na yana kallon saman ɗakin, sai bin design ɗin da aka yi decoration ɗin ɗaki da ido nake yi a inda nake daga kwance. Jin an taɓa ƙofar ɗakin an murɗa ya sa gabana ya faɗi a lokaci guda tare da turo murfin ƙofar gabaki ɗaya. Na zura ƙofar idanuwa tare da son ganin wane ne ke ƙoƙarin shigowa ɗakin a lokacin ne wai. Gane yanayin da ya shigo ɗaki yasa na ji kamar na zunduma da gudu na bar ɗakin a lokacin. Idanuwan shi a lumshe suke mashi a lokacin da gani a buge yake tatil da shi. Mutumin da ya nisa da gwanan cewa gurin iya sha ba a saurin gane buguwan shi. Amma Zan iya cewa tunda nake ganin shi a buge ban taɓa ganin ya bugu irin na yau ɗin nan ba da na gani ba haka. A fili na furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Na shiga uku ta da miƙewa zaune da kyawu nace cikin kyakkyar muryata na fara magana ta da nuna shi da ɗan yatsa ina faɗa. Yanzu ya Sadauki, shi irin naka har ya kai rana mafi girma a gare ka sai ka yi saɓan Allah haka? Yace cikin muryar maye kamar mai raɗa yana nuna da yatsan shi. Ke wannan kalmar korar sheɗan da kika kira min haka duk na maye ne, duk na meye shi? Cikin toshe kunnuwa na ce nake cewa tare da ɗaga muryata, please ka fita min daga ɗaki cikin wannan mayen naka yayi Sadauki. To ni ina tsoron kada Allah ni ma ya kama ni da laifin da ba nawa ba, please. Madadin ya fice min yadda nake magana a cikin ɗaga murya, sai ma na ga ya ƙara matsowa tare da ƙarasa shigowa ɗakin gabaki ɗaya. Ya magana cikin sigar shi ta mashaya again, ke baki da hankali ne? Ɗakin ki ko ɗaki na? Sai na ga ya kwance da gingine saman gadon, ƙafafuwan shi suna zuba a saman gadon. Yana sassauta necktie ɗin da ke wuyan shi a hankali yana lumshe idanuwan shi. Sai na ji ya sauke wani ajiyar zuciya ya shafa fuskan shi zuwa suman kan shi. Sai ya rufe idanuwan shi a hankali, sai barci na ji munsharin shi kawai yana tashi a hankali. Daga inda nake tsaye daga ƙofar banɗakin nake bin shi da kallo kallo kuma na takaici. Na ƙara faɗi da ƙarfi, don darajar Allah ka fice min daga cikin ɗaki na, kada wani ya shigo ya same ka a haka, please. Ya buɗe idanuwan shi da suka rine suka yi ja ya ce, kada fa ki kawo min rainin wayo yanzu nan na fatattaka ki a ɗakin nan. Na ce kai duk abin da za ka yi ma za ka yi, amma ba za ka shigo min ɗaki haka ba da maye ba. Inda nake ibada don baka da imani kai. Batun shi ya koma abin shi nan na wai ga hagu da dama na rasa abin da zan mishi a lokacin. Wayata da ke gefen shi na ɗauko tare da ƴar handbag ɗina, na jawo hijab ɗina na nufi falon gidan. Kamar na fice daga gidan sai wata zuciya ta ce min, ina zaki dosa idan kin fice kuma? Kenan baki cika ɗiya ba dan ba za ki iya cika alƙawari ba. Nan na ja na zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Sun sha kwalliya irin ta alfarma da design masu kyau manya manyan didin didin didim da su. Babu ne ko babu a cikin falon aka suka nace bar na miƙe na ɗan duba gidan gabaki ɗaya. Wani dogon corridor na fara bi sai na ga ashe wasu ɗakuna ne masu shegen yawa har guda uku. Na fito na ga wani falon da ya ci uban wanda na fara zama a cikin shi. Sai na kai kicin ɗin gidan nan na baza ƙauyanci na a gurin kallon gidan, gurin kallon mamaki a gidan. Na fito daga wani ɗaki can a tsakiyar gidan, an yi ma gurin shigan shi decoration sosai da kwalliya irin ta fasahan magina. Na tura ƙofar ɗakin nan na fahimci ɗakin shi ne wannan. A nan na ga ikon Allah, ɗakin kamar ba za a mutu ba a bar duniya ba. Sai da na gaji da kalle kallon gidan don kaina da inda na ajiye handbag ita na zauna, zuciyata fam da tunani. Shi yanzu shi yayi Sadauki yawa kan shi wannan uban gidan haka da ya ƙawatu da kayan alatu da aka harkar wasan ƙwallo take nufi ya samu kuɗin nan ko me? Kan na gaji da zama na ɗan miƙe saman kujera tare da ƙara bin gurin da kallo ina mamaki yau ni Fatima Binta ke cikin wannan irin daula haka. Amma kuma kash, abin ya zo da akasi dan ba zan iya zama da ƙazamin mutum mashayi ba haka gaskiya. Sai na shirya sosai ma wannan rayuwar. Jin da na doorbell ɗin gidan yana ringing yasa na fahimci wani ne ke son shigowa gidan a lokacin. Da ƙyar na gane inda ƙofar yake na nufi gurin na buɗe ƙofar. Ƴan matan da suka zo ɗiyan ƴan uwan mama ne daga Nijar ɗauke da kulolin abinci masu kyawu ga hannayensu. Cikin fara'a na tare su ina musu ina kwana, su ma dai shi suke min. Ɗayan ta ce mama ce ta ce mu kawo muku abin karyawan ku kuma wai tana gaida ku. Na ce musu mu shiga daga ciki mana. Tare muka jera zuwa ciki da su. Su ma sai a lokacin suka ƙarewa gidan kallo, sun aje kulolin saman dining table suka fara shiga ko ina na gidan suna mamaki. Can da suka nufi ɗaki nan inda yake kwance yana barci suna faɗin, ai ne ɗakin ki ko anti? Ne murmushi na ce musu eh kawai cikin yaƙi. Suna buɗe ƙofar suka hango shi a kwance yadda ya kwanta bai juya ba har lokacin da sauri suka fito tare da rufe ƙofar suna faɗi, ashe yaya ma yana ciki shine baki faɗa mana ba. Sun kawo lokaci tare da ni suka yi min sallama za su koma don ko wanka ba su yi ba a lokacin. Na ce amma dai za ku dawo ai an jima ko ku zo mu yi hira. Suka ce ƙwarai ma anti. Suna fita bayan na bayan su na rufe gidan gurin kallon gurin kulolin na nufa na buɗe su. Kulan farko farfesun kayan ciki na rago sai ƙamshi ke tashi na kayan yaji daga cikin shi. Sai ɗayan ke shaƙe da kayan da dankali Irish da ƙwai soyayye sai tururi yake yi. Ɗayan ko ina buɗe naman kaza ne ya sha pepperin ɗin kayan ƙamshi na tashi a cikin shi. Inda na ja plate na zuba Irish ɗin kaɗan kaɗan na ci, sai pepper soup ɗin kayan cikin na sha sosai don dama ciki na akwai yunwa a cikin shi sosai. Ina gama na saman kujera nan na ɗan kwanta sai barci ya ɗauke ni gurin mai nauyi. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka ina barci ba har ya kai ya tashi ban sani ba. Ina fitowa ya kaci da ni inda nake kwance na takure a guri ɗaya kamar mai jin tsoron wani abu. Na ya tsaya tare da zuba min idanuwan shi yana bi na da kallo. Don zan iya cewa yau ne karo na farko da zai iya min kallon kwatafilla da kyawu duk zamana a gidansu.
Dan ya saki wani ajiyar zuciya tare da jan guntun tsaki ya nufi ɗin shi, wanka ya shirya cikin wasu gizna masu kyawu da tsadan gaske, sai kamshi ke tashi a jikin shi. Zaka ce wani mutumin arziki ne a lokacin. Falo ya fito don wani irin bala'in yunwa yake ji sosai a lokacin nan yayi sa'a ya ga abinci da mama ta aiko mana da shi yanzu ya ci iya son ran shi sai da ya ƙoshi ya gama ya more tare da dawa saman ɗayan kujerar da nake kai ya zauna. Muryar shi naje na waya shi ya sanya ni tashi zumbur da sauri daga kwancen da nake. Idanuwan shi ya watso min mai kama da shi ya zana wa kanshi ne saurin kawar da ido na kanshi cikin tsiwa ina faɗin. Cikin yar murya, an zo an takura mutum ko hutu an hana mutum yayi ya jin daɗin rai saboda masifa kawai. Na miƙe da niyyar barin falon na koma daga ciki. Na ji ya ce, ke ina zaki? Ko an faɗa miki hutu kika zo yi a gidan nan ne wai? Na ce tunda boya ka sau ba sai ka saka na aiki na dinga yi ba tunda ka samu jaka. Ya ce oke, wa kika aje da zai gyara miki gida? Na ga tun yau kin fara bar min gida da ƙazanta haka ko? Ƙazama kawai, kina kwaɓe wannan bakin hijabin ɗin naki ki zo ki gyara min gida kafin a shigo a gaba daidai ba ko kuma yaya? Na ce ni ba shi na zo yi ba. Ai kuma duk da yar ƙauye ka kwaso aka kwaso maka, ai ka fi kwason, ni ba ƙazama bace ba irin ka. Na faɗi cikin tsiwa da yin wani irin har da idanuwa na cikin masifa. Ya ce come on, maza ki ɗauki tsintsiya ki gyara gidan nan kafin ranki ya ɓaci yanzun nan wallahi. Na ce ba za a kwaɓe ba don ni ba yar iska bace ba irin ka da kake ƙarewa 'ya'yan arna kallo son ranka. Zumbure miƙe kai na kwaso na ciki da gudu ta da garkame ƙofar ɗakin da ke. Murmushi ya ce yarinya aikin zuwa hannu wallahi sai kin gane kuranki na yadda da kika yi na shigowa cikin gidan nan. Na ce daga ciki mu dai gane kuran mu wallahi, ni da kai mu zuba mu gani a gidan nan wallahi. Ya murda ƙofar ya ji ta a rufe gam, ya juya ya fita yana faɗin ai zan kama ki ne yar iska kawai. Saman gado na kwanta ina sauke numfashi da gudun da na yi daga falo zuwa cikin ɗakin. Ban daɗe ba ina kwance na ji ta da motar shi ya bar gidan kenan. Haka ke nufi. Dan lokacin 2 saura na rana haka na buɗe ƙofa na fito na gyara gurin da ya ci abinci ya bata tare da wanke kayan da ya bata din. Tsaf na gyara gidan na koma ɗaki ne sallah don har an fara kiran sallah a lokacin. Ina da sallah na fara tunanin ta ina zan fara ne wai dan na ga akwai aiki ja a gabana a wajen wannan muskilin ɗan mayen. Take na ji wasu hawaye sun zubo min, na san wannan idan na biye mishi ba zai bari na samu ladan auren da kowace mace ke burin samu a ɗakin ta ba. Yanzu ni ta yaya zan yi wa wannan mashayin biyayya aure? Haka ga furucin mahaifana da suke cewa muddin ban yi wa Sadauki biyayya ba, ba su yafe min ba. Ta yaya zan iya yi wa wannan biyayya kullum kullum da yake a bige? Da wannan tunanin na ji wani barcin gajiya na ƙara son awon gaba da ni kuma again. Wannan kenan. To bayan sallar azahar ne ya shiga gidan nasu wanda har lokacin cike yake da baƙi yan biki wanda ba su tafi ba. Sai da ya fara zuwa ɗakin su Umma da mama ya gaida sai da ɗakin momi. Suka gaisa har sai fita ta ce dama ɗana ba mu samu zama ba da kai ba tun fara bikin ku ba. Sai ja tsaya cak take ce mishi yanzu wani nauyi mai girma ya hau kanka, don haka sai kai da gaske kai ta haƙuri da matarka, gashi kayi sa Allah ya baka yarinya mai mutunci da sanin ya kamata. Idan ka lallaba abinka insha Allah ba za ka ji kunya ba, sai dai mahasada su ji kunya. Don haka ka riƙe matarka amma ka so abinka don ita ce Allah ya zaɓa maka abokiyar rayuwanka. Allah Ubangiji ya sa auren ku albarka, ya sa mu ce gumma da aka yi, ya ce ya gode. Allah ya sa mu ce gwamma da aka yi, ya ce ya gode. Ya fita daga cikin ɗaki na tunanin wai ita wannan shi Umar yarinya har yau babu wani mai ganin illarta ne wai. Ɗakin maje shiga tana falo zaune da yan uwanta suna hira suka fara gaisa da shi. Kallo ɗaya mace ta waɗanda ta ga ya zama mata cikakken mutum a fuskan ta ce, a har ka tashi ne? Yara sun ce sun samu kana ta barcin gajiya. Yaya ita Fatima tana dai lafiya ko? Ina fatan babu wani matsala dai a tare da ita ko? A cikin ran shi ya ce matsala dai kam, amma a fili cewa kaya ba maji babu matsalan komai, tana gaida ku. Dan ko wasu ke ƙara mai nasiha tare da faɗa mai nauyi da haƙƙin aure da yana taya akan shi. Yanzu suna faɗan shi aure sai an haɗa da haƙuri sosai za a cimma riban shi. Yana duƙe da kanshi yana sauraron su har suka gaji don kansu. Mama ta ce ga abincin ranan ku sai ka tafi muku da shi ko? Ya ce maji wanda aka kai ɗazun ma yana nan da yawa ba mu yi komi da shi ba. Ta ce kada fa ka bar 'yar mutane da yunwa babana. Ko da yake sai ka da gaske dan Fatima ba cin abinci take sosai ba. Na ce ai za ta ci maji, kada ki damu da haka. Yaran ɗazun suka ce idan gida zai tafi sai ya sauke su dan gidan shi za su tafi su yi wa matar shi alƙawarin za su dawo gurin ta su taya ta hira. Yace idan sun tashi zo su tafi don shi zai koma har ya miƙe. Mama ke cewa shi Bashar fa ya zo ya ɗauki motar Maryam ya tafi mata da shi. Don an ce su Abdul ke shigan shi kada su je su ɓata mata su sa mata matsala. Ai magana ya zama laifi kuma. Tace shi bai ma haɗu da Bashar ɗin ba yau, amma idan ya sauƙi yaran nan zai neme shi ya faɗa mashi. Mama ta ce ya gayar mata da ɗiyarta.
Dai ta yin haƙuri don Allah mu rufa mata asiri don ruwan makiya yanzu akan me yake. Ya juya gurin bakin mama yana cewa, "Mama, yaushe ne za ku koma?" Sai ɗayan mai biyo mama ta ce, "Da mun ce zuwa gobe idan mun dan huta tunda an gama biki, ko da ma shi ya kawo mu ai." Ya ce, "Amma da kun bari sai zuwa Juma'a kun ƙara hutawa sai ku tafi. Don akwai saƙon da nake son ku kai wa tsohon nan kafin na shigo garin gurin shi." Kai baba, ka bari kawai mu tafi. Idan ka shirya saƙon ai ba a rasa wanda zai kai mishi ba ko? Ya ce, "Mama, ku dai yi haƙuri har zuwa ko da Laraba ne ko? Ai za su tsaya ma," in ji mace ce, "ban ga abin da suke wa sauri ba haka. Ni ku bari ku huta mana wai." Ina sallar asar ina jin shigowar shi da 'yan matan sun ƙara zuwa da wani abinci again. Na fito na tare su bayan na idar da sallah, ina musu sanda zuwa. Na muka zube da suna ta hira zuwa can ya fito ya bar gidan, sai kamshi ke tashi jikin shi. Na muka ƙara sakewa muna ta sha'anin mu da su kamar dama can mun saba da su ne. Side ɗinsa ya nufa ya ce wa Bashar su haɗa a can. Tun Bashar na fitowa ta ɗaure fuskar shi ce, "A wannan kuntatawa ne, mutum na huta da iyalin shi kawai a kira shi a hana shi shaƙatawa." Wani kallon banza ya watsa mishi ce, "Nan za ka ƙare ai kan mace, ni ban san yaushe ka zama haka ba wallahi. Kai ni mace ce ta ce na faɗa maka ka je ka kwaso tarkacen motar ku dole kafin yara su ɓata muku." Ya ce, Ka ƙuru wala mama da baka sako zancen mama wallahi da sai na rama abin da kai mu." Da mamaki ya ce, "Wa a kaina akan mace ne? Ba wallahi ina har macen take ma ba dai wannan yar tsakon ba da kuka kwaso mun ko jibge min ita a gida ba." Bashir ya ce cikin dariya, "Fatima ce tsaki ai ko wallahi zaka sha mamaki sosai, wallahi zaka ce na ce maka." Dariya ya miƙe zuwa gurin wasu motoci da tun da aka shigo da su bai samu ganin su ba. Bashir ne daga bayan shi yake faɗin, "Ita ƙanwata ka sai ka fita zaka mata odan nata ko kuwa cikin wayannan za a zaɓa mata ta fara shiga?" Wani irin dariya nake ta ya kwashe da shi ka bari kusa kenan, wannan yar ƙauyen ko sunan sitiyarin ma da bata sani ba balle kamawa. Ka ji tsoron Allah wallahi UF, don Allah na ganin ka idan ka ce zaka kuntata yarinyar mutane. To malam ustazu, ai sai kai mun nasiha don ni jahili ne. Bashir cikin dariya ce, "Gaskiya har yanzu jahili kake don na fahimci baka san darajar ɗiya mace ba." Yace, "Wata sabuwa kuma, ai sai ka koya min san darajar nasu tun yanzu ko na fara." Wannan kenan. To muna nan da yaran nan har bayan sallar magariba da su muna ta faman shiriritan mu, suna jiran shi ya zo ya kai su gida. Ni ko duk abin da nake yi hankali ba kwanci nake ba, ina tunanin makomar rayuwa na da zai kasance a gidan ne. Sai kusan 9 na dare ya shigo gidan, yana ganin su ya ce, "Au ku nan za ku kwana ne?" Dariya suka ce, "Dole ya karfa mana asiri, ina mu ina kwana gidan amarya kuma mu hana ta walawa. Kai muke jira kai mu gida." Ya ce to su bari ya ci abinci. Dining ya nufa don kawar da komai a idanunsu. Ni ma na miƙe na bi bayan shi. Sai nake cikin wani dogon riga blue har ƙasa mai ɗan gajeren hannu. Lan na jawo tare da tambayar me za a zuba maka. Kamar bai ji ni bai ƙyale ni kawai. Gana haka na buɗe kulan farar tuwon shinkafa da miyar egusi, sai nama manya a ciki. Na fara loda mishi, hankalin shi yana kan wayan shi. Dago kan da zai yi ya ga yawan abincin da nake loda mishi, ce, "Ke kina da hankali kuwa? Ki mai da ni jaki ne da zaki loda min wannan uban abincin haka mai yawa?" Na ce a hankalta da kashe murya na, "Ai na zaci ka sha ne kana son cin abu mai yawa, don na ga haka ke yi idan ya sake ka sai kai lodin abinci. Na san dan yaran nan ne ya yi ya ki cewa zaki gane kuranki ne wallahi." Na ce, "Mu dai gane kuran mu." Ina gama aje komai na bar gurin na koma gurin su. Sai ɗayan ke cewa, "A Anti Fatima, ki je ki ji da mijinki mana. Mu kan ai ga mu nan da yawa nan muna hira, kada ki bar shi shi kaɗai." Na ce, "Ai yanzu zai fita ya kai ku gida, ba zama zai yi ba, shi yasa na zo mai sallama da ku." Yana gama ya ce su fito su tafi. Wannan karan cikin jallabiya yake fara kal da ita. Ina ganin fitar su daga gidan na miƙe na koma ɗaki tare da saki na rufe. Wanka na saka wani rigar bacci daga cikin kayan lefen da ya siyo a Turai. Rigan ya bala'in kyau. Na gama komai na zauna tare da jero addu'o'in kwanciya, na ja bargona na kwanta. Ban daɗe ba barci ya kwashe ni. Ko da yake yaran bai shiga gidan ba, ya dai sauke su, ya kawo kuɗi masu yawa ya ba su, su shiga kasuwa su sai abin da suke so kafin su koma. Suka fita da murna suna ta godiya da jin daɗi. Ya ja motar shi ya tafi ya bar suka shige gida. Gida ya juyo bai tsaya ko ina ba a lokacin, yana zuwa falon wayan babu kowa a cikin shi. Ɗakin shi ya nufa ya zauna, bai daɗe da zama ba wayan shi ya fara ringing. Linda shi take kiran shi a lokacin. Tana faɗa mai tana Abuja ta sauka lafiya, tunda shi bai kirawo ta ba ya ji saukan nata. Ya ce yanzu yake da niyyar kiran nata, sai gashi ta kirawo shi. Ya ce, "Gaskiya baby, ina jin tsoron kyawun wannan matar taka. Da muka iso fa Abuja ina jin friend ɗinka sai yaba mata suke wai ka iya zaɓen mace." Ya dariya ya ce, "Come on Linda, bar su kawai, zaɓen su daban nawa daban. Ni ke ce choice ina, na faɗa maki. Inda zaki bar sunta a shirye nake da na aure ki. Ni amma kin tsaya kina ja min aji." Sai dariyar jin daɗi ta ce, "Ai ko ban musulunta ba, addinin ku ai ya yarda ka aure ni a hakan ko?" Ya ce, "How about my parent?"
Kina ganin za su yarda na kawo musu daughter in law da ba addinin mu ɗaya ba? Da ita ya ce da ba addinin mu ɗaya da ita ba? Ya ce no, gaskiya da wuya yadda min da haka ɗin gaskiya. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.